Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafi mai suna A Tsakanin So, wallafar Aisha Angel. Kallonsa ta yi a wannan karan, ta yi niyyar faɗa masa gaskiya. Bata san me ya fusge ta ba, ta furta abin da ta jima bata faɗa ba, domin buɗar bakinta sai ji ta yi ta ce, "Ba ni ba ce." Ya ce, "Kin tabbata?" Ta yi shiru tana raba idanu, kafin daga bisani ta gyaɗa kai. Ta shiga ruɗani, tana son ta sanar da shi gaskiya, tana son ƙaryata kanta, amma ta rasa abin da yake mata togaciya. Ashe ƙaddarar zawarci ne da zai juya rayuwarta daga sama zuwa ƙasa, ya saka ta a halin da za ta iya kira da tsaka mai wuya, ko kuma ta kira shi da kitso da kwarkwata mai wuyar sha'ani. Maganarsa ce ta dawo da ita daga hayyacinta, ya ce, "Rumana, na yarda da abin da kika faɗa, amma Rumana, ina matuƙar son ki. Ina son ki fiye da son da aka kwatanta min a cikin waɗannan saƙonnin, amma duk da haka ba zan ƙware ki ba, zan nemo mana mafita." Ta dube shi da sauri tana maimaita kalmar mafita, ya jinjina kai ya ce, "Eh, mafita." Ya saka ta a ruɗani sosai, ta ce wace irin mafita yake nufi? Tana son ta tambaye shi amma ta kasa, wanda shine babban kuskuren da ta yi, domin da a ce ta san mafitar da yake nufi, da kuwa babu shakka da a wajen za ta sanar da shi gaskiya, domin sai ta ɗauki lokaci tana nadamar wannan mafita wadda a rayuwarta ba za ta kasance mafita ba, sai dai a kira ta da ƙaddararta, lamari mai kamar rijiyar tsakar gida mai wuyar tsallaka a dare mai yawan duhuwa. Yaran a gidan Momi suka kwana, wanda Abdulrahman ne ya buƙaci hakan. Rumana bata kawo komai a ranta ba, tun da safe ta shiga kicin ta girka musu karin kumallo. Tana jerawa akan dining table ya sako ya gama shirin zuwa office, ya miƙa mata farar takarda. Sai da ta ɗan yi jim sannan ta karɓa ta ce, "Me a ciki?" Murmushi yayi wanda iyakar labbansa, sannan ya ce, "Ki duba ki gani." Ta kalle shi, ta kalli takardar kamar ba za ta buɗe ba, sai kuma ta buɗe. Zaro idanuwa ta yi yayin da gabanta ya yanke ya faɗi a dalilin abin da idanuwanta suka gane mata. Fuskarsa ɗauke da damuwa ya ce, "Rumana, na sake ki saki ɗaya. Ina mai baki haƙurin cutar da na saka kika yi na kuskuren fahimtar ki da na yi da waccan, sai dai ita ma na haƙura da ita. Ina mai baki haƙuri akan shiga da ni a tsakanin su na tarwatsa miki farin ciki. Ina miki fatan alkhairi a rayuwa. Arfat da Sultana za su ci gaba da zama a wajen Momi, ni ma zan koma can da zama. Idan kin tattara kayanki, ki baiwa mai gadi makullan." Tana kiran sunansa ya sa kai ya fita, fuskarsa ɗauke da damuwa. Yana son ta sosai, yana matuƙar ƙaunarta, amma wannan ita ce kawai mafita. Bibiyu ta fara gani, saura kaɗan ta faɗa a ƙasa. Ta dafe teburan tare da durƙushewa ta fashe da kuka. Tun da ya fita take kiran lambarsa ba ta shiga. Har dare tana gidan bata ci komai ba, bata sha komai ba. Ta yi wuri-wuri da ita, ta fita hayyacinta. Yanda ta ga rana haka ta ga dare. Sai da ta ji yunwa tana neman kashe ta sannan ta dafa taliya. Tana ci tana kuka, ta koma sama ta haɗa kayanta ta fito. Tana jaye da trolley ta hau abin hawa zuwa airport, ta sayi ticket, tana zaune a reception har lokacin da jirgin su ya tashi. Jirgin ya sauka, ta fito, ta hau mota, ta ce a kai ta gidan uncle ɗinta Rabi'u. Sai kuma ta ce, "No, kai ni Ƙofar Ƙaura, wato gidansu." Umma da Abba suna zaune a tsakar gida, Umma tana masa firfita yayin da yake cin abinci, da mamaki suka ɗago suna kallonta. Farar takardar da ke hannunta ta miƙa wa Abba, ta wuce ɗakinta tare da danna masa lock, ta durƙushe a wajen ta fashe da kuka. Abba ya ce, "Takardar saki ce." Umma ta dafe ƙirji ta ce, "Saki kuma? Menene ya faru?" Abba ya ce, "Bai rubuta ba." Umma ta shiga tashin hankali ba kaɗan ba. A saninta da Abdulrahman ba zai taɓa aikata hakan ba, dole sai da hujja mai ƙarfi. Ranta a ɓace ta ce, sai ta fito ta faɗa mana rashin hankalin da ta yi masa wanda har ya kai shi ga sakinta. Abba ya dakatar da ita ya ce, "Ki rabu da ita, mu bi komai a hankali." Ta miƙe tana faɗin, "Yarinya ta kaso aurenta kana maganar mu bi a hankali, wani bin magana a hankali kuma?" Daga kausar murya Abba ya ce, "Na gaya miki ki rabu da ita." Ba don ranta ya so ba ta komo ta zauna. Dukkanin maganganun da suke yi Rumana tana ji, ta rasa abin da yake mata daɗi, babu abin da take yi sai kuka. Tunda Rumana ta koma gidansu ba ta jin daɗin zaman, ba ta da aiki sai tunani da kuka. Damuwa ta yi mata yawa. Sai dai ta yi zuru tana tunani tana hawaye, ta rame, jikinta ya yi fari, a wajen Abba kawai take samun sauƙi. Shi baya tsangwamarta, amma Umma kullum cikin yi mata faɗa take. Haka take wuni tana kuka.
Kukan safe daban, na rana daban, haka ma na dare. Tunda ta dawo gidan ta daina ganin murmushi da farara Umma, sai dai faɗa. Haka za ta wanke ta tas, Abba ne ke hanawa idan yana nan. Rumana ta koma kurman ƙarfi da yaji, ta daina magana. Duk wani faɗa ko maganar arziki da za a yi mata sai dai ta zuba masa idanu tana hawaye. Idan zai yi maganar duniya kuma ba za ta tanka masa ba. Ashram ya zo gaishe da Umma ya same ta, bai kawo komai a ransa ba. Ya yi tunanin wataƙila ta kawo ziyara ne. Sai dai kuma yanayi mai kama da damuwa da ya gani a fuskarta ne ya tsaya masa a rai. Tunanin abin yana da gargazarsa a zuci, amma ya gagara samun Abba da maganar. Da maraice tana zaune a bakin rijiya ta yi tagumi tana tunani, duk ta fita daga hayyacinta, ta yi wani iri. Umma da ke tsaye a kanta ta ce, "Ni kike jira in zo in yi abuna da kaina ne isasshiya?" Rumana ta girgiza kai tare da share hawayen da suka zubo mata. Umma ta yi kwafa ta ce, "Dole ki zauna ki yi zuru kina tunani. Ai duk wanda ya shukar tsiya ita zai girba. Tunda kin kaso auren sai mu jera ƙugu da ke a gidan nan. Ina ɗaukar ki a matsayin mai biyayya, ashe ba haka kike ba. Shekara 6 da wannan auren amma ko kunya baki ji ba kin kaso shi. Tunda har baki nemi zaman lafiya ba, shi ma zaman lafiyar ba zai neme ki ba." Ta ƙarasa maganar tana mata wani mugun kallo. Rumana dai bata ce komai ba, sai idanunta da ke zubar da hawaye. A daidai lokacin ne Abba ya shigo gidan, yana ganin Umma a kanta ya gane kwanan zancen. Ya murtuke fuska ya ce, "Me haka? Ina ta sallama ba amsa ba." Umma ta yi kwafa cike da ɓacin rai ta ce, "Ni da wannan marar mutuncin ne mana. Ta kaso aurenta ta zo tana neman ta yi min sanadin ciwon zuciya da hawan jini saboda ɓacin ran ganinta." Abba ya girgiza kai ya ce, "Wai har yaushe ne za ki ƙyale yarinyar nan? Ki bar ta mana da abin da yake damunta. Duk wanda ya ga yanayin yarinyar nan zai fahimci tana cikin damuwa, amma ke ko tausayinta ba kya ji." Umma ta dungure ta tace, "Babu abin da ke damunta sai abin da ta aikata. Wa ya san kalar mugun abin da ta yi masa? Yana son ta sosai amma ya sake ta. An yi an yi da shi ya ƙi maida ta, haka zalika ya ƙi sanar da kowa abin da ta yi masa. Kana gani da aka matsa masa da maganar sai ya gudu ya bar ƙasar ma baki ɗaya. Idan tana da gaskiya ita ta buɗe baki ta yi magana mana. Ga ta nan ka tambaye ta, idan tana da gaskiya za ta yi bayani." Abba ya ce, "Amma dai ba ki da tabbacin abin da kike faɗi ko?" Umma ta ce, "Shi yasa na ce ka tambaye ta, idan har tana da gaskiya da tuni ta buɗe baki ta wanke kanta. Amma da yake ba ta da gaskiya, tunda ta zo gidan nan bata buɗe baki ta yi wani magana ba. Ko ƙawarta Aisha da ta zo shiru ta yi mata, kullum sai tunani da kuka. Wallahi akwai alamar tambaya akan yarinyar nan." Abba ya dafe kai ya ce, "Me yasa haka ne?" Umma ta fara sharar ƙwalla tana faɗin, "Dole in yi haka. Yarinya guda ɗaya tilo amma ta saka ni shiga uku ta kabar siriki. Ɗan uwanta ne fa ya aure ta, shekarar su 6 a tare, yaran su biyu, amma ya sake ta kuma ya ƙi ya maida ta, kuma ya ƙi faɗin abin da ta yi masa. Ko wane ne ya ji wannan abin dole zai ɗaura alamar tambaya ai." Abba ya ce, "Na ji. Kuma daga yau idan ba za ki janyo ɗiyarki kusa da ke ki kwantar mata da hankali ba, to kar ki ƙara yi mata magana, ki bar ta da damuwarta, da fatan kin gane. Umma ta wuce tana faɗin, "Ai dama goyon bayan ta za ka yi, shikenan baƙin cikinta in ya kashe ni sai ku huta." Abba ya girgiza kai kawai. Rumana ta fashe da kuka, ta miƙe ta wuce ɗakinta ta faɗa kan gado ta yi lamo, tana faɗin, "Kai cona ni Rumana, duk da yaya Abdulrahman ya shiga tsakanin su ya raba ni da masoyina, amma ai ni ce na janyo da nake tura masa saƙonni na kuma kasa faɗa masa gaskiya. Mugun abu jakada ne, gashi yanzu abin ya juye ya zame min tamkar hawaye akan ruwa mai wahalar gane kamanni. Lamarina ya fi kama da zane akan ruwa. Kai cona, na yi sanadin mutuwar aurena. Lamarin ya zo ya fi ƙarfin kaina, ya fi ƙarfin zuciyata. Ta ina zan iya faɗa musu wannan al'amari mai sauƙi wanda ni ce na rikita shi ya koma tamkar kitso da kwarkwata? Ko da yake dama tukunya mai bori kanta take ɓatawa, haka zalika rijiyar tsakar gida wayar tsallaka gare ta a tumun dare, musamman da ake kallon lamarina da gudun dangi." Ta numfasa tana jin ta kamar wacce aka ɗora wa mutuwa a maƙoshi. Ta ce, "Na yi kaɗan in bugi ƙirji in ce ban aikata ba, domin ɓarɓashin gaskiyar ma na gagara furtawa. Haka zalika na yi kaɗan in ce ban dace da shi ba. Tabbas na dace da yaya Abdulrahman, domin zan iya zama da shi ko da ba shi da kokwabo. Tun ina 'yan mata nake ƙawaye da matar Aliyu, amma har yau tana zaune a gidan mijinta, yayin da ni na kashe nawa auren. Ko da yake idan har rabona ne a je a dawo zan koma gare shi, mu rayu a cikin farin ciki da ƙaunar juna." Ta fashe da kuka tana nadamar abin da ta aikata. Abba da kansa ya saka Rumana ta tattara kayanta ta koma gidan Abba Rabi'u saboda zamanta da Umma babu daɗi. Umma ta ɗauki zafi sosai har abin yana nema ya taɓa lafiyarta. Ɗaki ɗaya aka ware mata wanda yake kusa da ɗakin Halima kafin ta yi aure.
Kuma alhamdulillah ba ta samun damuwa da su, amma still tana fuskantar ƙalubale saboda ƙananan maganganun da suke yawo a danginsu akan mutuwar aurenta. Babu wanda ke da tabbacin gaskiya, amma mafi yawa zarginta suke yi. Wani zuwa da ya bai same ta ba, don haka ya yakice komai daga ransa. Bayan ya dawo yana zaune a balkani yana aiki akan system. Adil ya same shi ya ce, "Ya Ashram, akwai damuwa fa." Ashram ya ɗago yana kallonsa da mamaki ya ce, "Damuwa kuma ta kuɗi ko ta karatu?" Adil ya girgiza kai ya ce, "Ba wannan ba ne." Ashram ya janye kwamfutar daga gabansa ya fuskanci ƙanin nasa ya ce, "Sai ka daina kewaye-kewaye, ka fito fili ka faɗa min damuwar taka." Adil ya ce, "Rumana ce." Ashram ya ware idanu yayin da gabansa ya yi faɗuwar da ya rasa dalilinta ya ce, "Rumana kuma?" Adil ya ce, "Eh, mijinta ya sake ta, ya ƙi mayar da ita. Danginsu sun juya mata baya, ba ta magana, kullum sai tunani da kuka. Ko da Ayusha ta je gidansu cewa ta yi, har ta taho ba ta yi mata magana ba, sai dai ta zuba mata idanu kawai ta yi zugum. Maganar da nake maka yanzu haka ba ta gidansu, tana gidan uncle ɗinta saboda zamanta da ummarta ya ƙi daɗi." Tabbas biri ya yi kama da mutum. Sai a lokacin ne Ashram ya ƙara fahimtar abin, ya yi nisa a duniyar tunani har sai da Adil ya taɓo shi ya yi firgigit ya ce, "Ina jin ka Adil, na fahimci wadda kake nufi, me kake so in yi a kai?" Adil ya yi shiru na wani lokaci kafin ya ce, "Har yanzu ina son ta, ina matuƙar ƙaunarta, ina tausayin halin da take ciki, ina so na aure ta amma ina fargaban maganar da za ta kawo baya da ƙura. Na san za a iya yunƙurin hana ni a ce ni saurayi ne, ita kuma bazawara, ni ban taɓa aure ba, ita kuma shekarunta 6 da aure har da 'ya'ya biyu. Ina fargabar kada in ƙara rasa ta a karo na biyu, shi yasa na kasa fitar da maganar. Kai ma na faɗa maka ne saboda ina tabbacin zaka fahimce ni." Ashram ya rasa bakin magana har sai da ya ƙara masa magana sannan ya ce, "Shikenan, zan taimaka maka ka aure ta, amma a bisa wasu sharuɗɗa saboda ba na son a samu damuwa. Adil, kar ka bari kowa ya ji wannan maganar, ni kuma ina mai tabbatar maka da zan shige maka gaba ka aure ta, sai dai ba na so ka kashe ko da kwabo akan auren. Zan yi maka komai har da lefe da sadaki. Duk abin da kake buƙata ka kira ni ka faɗa min." Ya ja numfashi ya ce, "Ina ƙara nanata maka, kar ka yarda wani ya ji wannan maganar. Kuma da na ce kowa, ina nufin har da uncle, hajiyarmu da kuma yaya Khalifa, kai har ta da abokananka kar ka faɗa musu, sai dai kawai su ji an ɗaura maka aure." Adil ya jinjina kai ya ce, "Insha Allah zan yi komai kamar yadda ka ce." Ashram ya ce, "To shikenan, ka tashi ka tafi, duk yadda ake ciki zan faɗa maka." Adil ya ce, "Na gode sosai." Ya miƙe ya fita. Ashram ya kwantar da bayansa akan kujera ya yi lamo yana sakin murmushi mai tattare da ma'anoni daban-daban. Kamar mai raɗa ya ce, "Jasmine ta dawo kuma ta dawo gare ni, ka yi haƙuri ƙanina, amma ba zan iya rasa ta a karo na biyu ba, ba zan iya bar ma wani a wannan karan ba. Jasmine tawa ce, ka yi kyan kai da ka sanar da ni komai, sai dai ina mai baka haƙurin yaudarar ka da zan yi na auri Rumana, ina ƙaunar ta ne matuƙa gaya." Ashram ya rumshe idanunsa yana mai sakin murmushi ya ce, "Zan shiga tsakanin su domin in samar mata da farin ciki, zan shiga tsakanin su domin na goge mata damuwar da ke tattare da ƙalubalen da take ciki a rayuwa. A wajena ne kawai za ta samu wannan farin cikin." Adil yana ta murna ɗan uwansa zai taimaka masa, sai dai abin da bai sani ba shine kitamarmarar da yake ta kitsawa ta bayan fage. Yana ta murna ganin ya hutar da shi komai. Lokacin da Ashram ya tashi aikawa bai saka Khalifa da uncle ɗinsu ba, sai ya samu wasu ‘yan uwan mahaifinsa ya yi musu magana, ya aika su gidan Uncle Rabi'u akan shine za a nema wa aurenta. Suka je suka nemi aure wajen Abba Rabi'u kuma ya ba su cikin mutuntawa. Aka saka ranar aure, sadaki da lefe duk Ashram ne ya yi akan zai yi aure. Ya bar Adil sake da baki yana ganin shi za a yi wa aure, bai da masaniya akan abin da Ashram yake kullawa. Shi a zatansa auren su ne ya zo lokaci guda, yana murna yayansa zai taimaka masa ya samu Rumana, ashe ba taimako ba ne, cutarwa ce. Ashram ya fara shiga damuwa, yana ganin bai kyauta wa Adil ba, amma a ƙarƙashin zuciyarsa yana ganin shine wanda ta cancanci ta aura, yana ganin shine wanda ya fi dacewa da ita, yana ƙaunar ta fiye da Adil. An kawo lefe akwatuna, masha Allah, sun yi kyau maƙurar haɗuwa, kowanne cike da kaya, atamfa, laces, shaddodi material, dogayen riguna da hijabai. Ko da Aibi ya fito sunan ango a ɓoye yake, maimakon Ashram Abdulaziz Muhammad sai aka saka AA Muhammad. Adil bai kawo komai a ransa ba. Jakunkuna da stika da kalanda, dukkanin abubuwan da suke ɗauke da hotunan su ya ɓoye. A yanzu shekarun Ashram 27 ne, Adil yana da shekaru 25, ya ƙara kyau, girma da haske, ya zama cikakken saurayi. A gefe guda Rumana tana da shekaru 22 ne. Ta goge ita ma ta ƙara kyau da wayewa. A idanu babu wanda zai yi tunanin ta taɓa aure har da yara guda biyu.
Ana gobe za a ɗaura aure, Adil ya tashi baya jin daɗi, ya rasa abin da yake saka shi jin faɗuwar gaba. Tunda ya tashi da safe yake jin sa wani iri, har ya wani da zazzaɓi yana da kunkune a bargo. Washe gari bayan ɗaurin aure, Ayusha ta ga wata cousin ɗinsu riƙe da kalandar bikin. A ranta ta ce, duk ɓoye-ɓoyen da yayar Ashram yake wacce zai aura, yau sai mun ga hotonta. Kuma idan ba ta da kyau babu abin da zai hana mu faɗa. Wataƙila ma mummuna ce, dama an ce masu ruwan ido ƙarshe sai su ɗauko mummuna. Ta ƙarasa inda take ta ce, Jalila in gani. Ai bata san lokacin ta zaro idanu ba yayin da idanunta suka sauka akan hoton Romana tare da Ashram. Ta yi shiru yayin da komai yake dawo mata akai. Kenan wannan shine dalilin da yasa yake ɓoyanta? Ta gagara fahimtar dalilin da ya saka Ashram ya aikata wannan zalunci na rashin mutunci akan ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya. Da sauri ta nufi ɗakin Adil. Sai ranar ɗaurin aure sannan Abba ya san Ashram ne angon. Ya yi mamaki sosai har ya nemi ganinsa. Kansa a ƙasa ya ce, Abba, tunda na ɗora idanuna akan Romana na kamu da santa. Na yi shiru ne saboda ƙanina ya riga ni, amma a wannan karan na riga shi, duk da an ce ana barin halak ko don kunya, amma dai soyayyarta da ke zuciyata ba zan iya misalta ta ba. Abba, ka bani dama kuma zan nuna maka yadda nake santa da ƙaunarta. Abba ya jinjina kai ya ce, to shikenan, babu damuwa. Adil ya daina fahimtar komai sai kallon hoton yake yi kawai. Ba tare aka ɗauka ba, haɗawa aka yi. Kenan ita ma rufe ta yi kenan? Ya kasa fahimtar abin da yake gani da idanuwansa. Aisha ta ce, me yasa Ashram zai yi haka? Adil muryarsa na rawa, ga zafin ciwo da kuma wannan tashin hankalin ya ce, ni ma ban sani ba Ayusha. A daidai lokacin ne Ashram ya shigo ɗakin. Aisha ta yi masa kallo ɗaya ta watsar. Ji take kamar ta rufe shi da duka saboda takaicin abin da ya aikata akan ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya. Bai damu da kallon da take masa ba ya ce, ki ba mu waje za mu yi magana. Aisha kamar bata ji ba, ya daka mata tsawa ya ce, da ke fa nake magana, ki fita zan yi magana da shi. Duk da ta tsorata amma bata nuna ba, ta taɓe baki sannan ta juya ta fita tana kunkuni. Adil ya ce, yaya Ashram, me yasa za ka yi min haka bayan ka san ina matuƙar santa da ƙaunarta? Ashram ya juya baya sannan ya ce, ni ma ina santa da ƙaunarta, shi yasa na aikata haka. Adil, tun daga ranar da ka fara bani labarin ta na ji ta burge ni. A ranar da ta yi mistake ɗina da kai, a ranar ne na faɗa tarkon santa, ƙaunarta nake yi sosai. Adil ya fashe da kuka ya ce, why? Me yasa zaka shiga tsakanin so ka raba ni da wacce nake ƙauna ita ma take so na? Me yasa zaka shiga tsakanin so ka tarwatsa mana farin ciki a karo na biyu? Me yasa zaka shiga tsakanin so ka yaudari ɗan uwanka? Me yasa zaka raba ni da wacce nake da muradin aure? Me yasa zaka shiga tsakanin so ka auri wacce take a cikin damuwa bayan ka san ba kai ba ne farin cikinta? Me yasa zaka yi min haka? Me yasa zaka yi mata haka ita ma? Ashram ya juyo fuskarsa ɗauke da nadama da damuwa akan abin da ya aikata ya ce, Adil, dan cuta na cutar da kai, na cutar da rayuwarka, amma na roƙe ka dan Allah kada ka rama cuta da cutarwa, ka rama sharrin da na yi maka da alkhairi, ka rufa min asiri, kar ka fitar da wannan maganar waje, ka bar shi a tsakaninmu, ka yi wa Ayusha magana, dukkanin gidan nan da danginmu ku kaɗai ne kuka san Rumana. Adil ya yi wani murmushi mai ciwo sannan ya ce, kar ka damu, ko da baka roƙe ni ba, ba zan sanar da kowa ba. Idan na faɗi babu abin da hakan zai sauya. Idan duniya ta ji wannan maganar, mutane za su yi Allah wadai da halinka. Ni kuma su rinƙa yi min kallon tausayi wanda zai saka in rinƙa tunawa da abin da ya faru ina jin kunci. Babu ribar da zan samu idan na tona maka asiri. Ayusha kuma zan yi mata magana da kaina, kuma zan tabbatar da bata fitar da maganar ba. Ita ma Rumana ina kyautata zaton ba za ta kawo maka damuwa ba, domin ita ma mai ɗaukar ƙaddara ce a dukkan yadda ta zo mata. Ashram ya dafe kai yana jin nadama tana ragargazarsa a zuciya ce, na yaudare ka, na cuce ka, na zalunce ka, na auri Jasmine saboda ina ganin san da nake mata yafi san da kake mata. Sau biyu na ganta a rayuwata, amma har tsayin waɗannan shekaru 6n ban manta da ita ba. A kullum santa ninkuwa yake a cikin zuciyata. Ka ce in shige maka gaba in nemar maka aurenta ne saboda kana tausayin halin da take ciki. Ka manta da ita a rayuwarka, banda ka ji labarin abin da ya faru da ita, ba za ka ƙara tunawa da ita ba. Ni kuma ban taɓa fasa tunaninta ba. Ina son ta maƙurar ƙauna. Kafin wani ya samu zarafin magana, mahaifiyarsu ne ta shigo ɗakin a fusace, yayin da Ayusha take mara mata baya. Tana shigowa ba ta yi wata wata ba, ta wanka wa Ashram mari, ya dafe kuncinsa yana mai zubar da hawaye. Adil ya yunƙura ya ce, Nene, Aisha bata fahimci abin da ya faru ba ne, tunda na rasa Rumana a karon farko na haƙura da ita. Da ta fito ban ji ina ra'ayin aurenta ba, mace ce ta gari shine na yi wa yayana ta yin aurenta kuma ya amince. Nene ta Daka masa tsawa ta ce, "Ƙarya kake, kana so ne ka rufa masa asiri dai ko? Don haka kai Ashram, a yau ba sai gobe ba, ka rubuta mata takardar saki." Aisha ta dafe ƙirji, da ta san abin da Nenan za ta buƙata kenan da bata faɗa mata ba. Daga Adil har Ashram kallanta suke yi idanuwansu a waje. Ta miƙa masa takarda ta ce, "Karɓi ka rubuta mata takardar saki in aika wa uwarta da shi, domin ta yi kaɗan ta raba min zumuncin yarana." Aisha ta kama hannunta ta ce, "A'a Nene, wannan ba mafita ba ce." Nene ta daka mata tsawa ta ce, "Ki yi min shiru sha sha sha, kai kuma me kake jira? Karɓi ka rubuta mata saki da manyan baki domin tafi ganewa idan ta gani." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.